Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saab Technology kamar kullum. Sun Ahmad Sabiu Yakub. Darasin namu na yau za mu darasi akan wannan wayar, wato Oppo A83. Kamar da kuke kallon ta, wannan Oppo ce wacce take da ɗan wahalar sha'ani kaɗan. Mun ɗan yi darasa game da wayoyi da yawa da Unlock Tool. To insha Allah a wannan lokacin za mu yi darasi akan wannan wayar. Mafi yawanci mutane ana kawo musu aiki na wannan wayar, za ka ga wani ma bai san model ɗinta ba, ko kuma za ka ga aka kawo maka flash ɗinta aka ce ka yi, to bacin kayi sai ka ga ta shiga recovery mode, ka rasa yadda za ka gyara wannan matsalar. Saboda haka gaskiya wannan wayar tana ɗan wahala aiki. Idan ba ka samu malamin da zai koya maka aikin ta ba, to gaskiya majority aka samu maka aikin ana ɗan shan wahala. Wani lokacin sai ka zata ma wayar ta ci inji ne bacin ka gama ta aikin. To saboda haka insha Allah za mu yi aiki da Miracle Tool, za mu yi aiki da Unlock Tool wajen wannan aikin insha Allah. Yanzu gashi dai password ne akan wayar, ba mu san me aka sa akai ba. To saboda haka za mu je cikin Unlock Tool ɗin mu, za mu yi aikin dan mu zama kammala insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce fuskar mu ta Unlock Tool. Kun ga ta ba ku fuskoki da yawa. Gashin ta gaya muku akwai MI, akwai Samsung, akwai Redmi, akwai Huawei, akwai Suwa da sauransu. To kun ga gashin za ku ga daga nan ɓangaren za ku ga an ce da ku Oppo. Wannan gun kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ita wayar taka ta ɗan yi searching, kwamfuta ta ɗan yi searching kamar da kuke kallo. Za ka ta watsa maka model ɗinsa a nan gun da yawa. Saboda haka ga model ɗin za ta watsa mana su a nan gurin, sai mu ɗan jira ta yanzu. Kun ga ta watsa mana su da yawa. To ina so ku sani ita Oppo ɗin sunanta Oppo A83, A83, kuna kallo ko? To amma kuma shi ba wannan model ɗin yake mata ba, saboda in ka je ka taɓa wannan model ɗin, gaskiya ko da kai mata aikin ba za ta yi ba. Saboda haka model ɗin da yake mata aiki shine Oppo A80. Saboda haka sai ku sa sunan A80 a nan gurin, sai ku sa A80 a nan gurin kamar haka. Za ka zo nan gurin kenan, sai ka taɓa kamar haka, sai ka sa A80, misali, sai ka sa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, kaga ta ce da kai Oppo A80 5G. Wayar Oppo ce A83, amma kuma wannan model ɗin da yake mata shine Oppo A80 5G. Saboda haka sai ku taɓa shi kamar haka. Bacin kun taɓa shi, za ku ga akwai abubuwa da yawa. Za ga wannan preloader, wannan unlock bootloader da sauransu, gashi nan wannan waya da sauransu duka gashi nan da yawa. To mutane da yawa za su yi aikin, wasu sukan zuwa sukan taɓa wannan gunda aka ce da su preloader, wannan factory set, wannan slash FRP. To gaskiya inda kai mata aiki irin wannan, ita wayar za ta shiga recovery mode, ta kunna kanta tana kashewa. Majority ana samun matsala irin wannan, mutum sai ya zo ya aikin kuma daga baya ita wayar ya rasa inda zai sarrafa ta daga baya. Saboda haka abin da ya fi dacewa a nan gun shine zaka shiga gun da aka ce da kai preloader ɗin nan, safe format, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ta ce da kai waiting for USB device. Kuna kallo a nan gurin, wannan gun ta ce da kai waiting for USB device. Sai mu je sai mu danne button guda biyu a jikin wayar, sai mu saka ita wayar haka a jiki. Wato alhamdulillah rabbi alamina, ita ga wayar ta mu dace da mu okay. Wato alama na cewa na recovery wannan wipe gashi ta gama. To saboda haka ita wayar taka kana gama za ta shiga recovery mode. Za ka ga ta shiga recovery mode, za ka ta share kanta.
Da zarar ka gama, za ka ga ta shiga recovery mode, ita wayar ta yi wa kanta wiping, za ka ga ta kawo fuska kamar haka. To abin da aka nan sai ka cire wannan cable ɗin kamar haka. Abin da yasa ba nuna muku recovery mode ɗin ba, saboda wannan ba su ta gama ɗin tana ɗan yin searching kamar minti 10 ko kuma minti 5 haka. To kaga nan sai suna tsaya na jira ta, to dole aikin namu zai dan jamu da tsawon lokaci. Saboda haka tana gama za ku ta ba ku fuska kamar haka, za ta ɗan yi dum haka kamar na minti 1, sai kawai suka taɓa gun da aka ce da continue, suka taɓa kamar haka, suka wuce da wayar. Misali kaga da ta ce da kai choose your country, misali wannan original option gashi nan, ta ce ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To saboda haka ni ɗan Najeriya ne, tunda haka yanzu ni ɗan Najeriya ne, zan zaɓi kalmar Najeriya ne a nan. Sai mu taɓa Najeriya, sai mu taɓa kalmar next, sai mu taɓa kamar haka. Ba sai mu taɓa, sai mu taɓa kalmar skip, sai mu taɓa kalmar continue, sai mu taɓa kalmar more, kuna kallo ko, sai mu taɓa kalmar agree. Misali sai mu ce skip. Yauwa, yanzu haka alhamdulillah rabbi alamina, ita wannan wayar tamu ta gama, mun gama cire security da kanta. To yan uwa, wannan shine hanyar da ake bi ake flashing na ita wannan Oppo A80 ko kuma mace A80s. Saboda haka wasu mutane suna kiranta A80s, ko sasu ɗinta kai a Google za ka ga A80s ce, to amma kuma A80 shine asalin wannan da yake mata. Saboda haka wannan shine inda ake aikinta da Wannan da dongle na wannan na unlock kenan. Kun gani ko? Za ta ce da kai A83, kuna kallo gashi. To amma kuma wannan dan version ɗin A80 ne ke mata. Ina fata wannan bidiyo muku amfani, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah. Kun ga dai gashi nan wayar, yana da kyau ku gane ta saboda ko da za a kawo muku ita zuwa gaba ku kalle ta sosai ku gane ta. Wannan shine da ake yin flash ɗin ta yanzu insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.